A wannan darasin step by step za mu koya muku yacce za ku yi downloading da install ɗin Termux a cikin Android ɗinku, okay? So abin da ya kamata ku fara yi, ku fara buɗe browser ɗinku. So ni ga tawa nan, so za ku zo ku yi searching ɗin google.com, gashi nan. So bari mu yi searching ɗin Termux. Okay. So Termux ɗin kala-kala ce. Akwai ta Play Store, ga ta nan, akwai kuma ta F-Droid, ga ta nan kuna gani. Akwai kuma ta asalin Termux ɗin daga website ɗinsu. Ok, so ku taho ku taɓa saitin wannan ta F-Droid ɗin, kada ku yi aiki da ta Play Store. So amma ita ma ta Play Store ɗin tana yi, but ya danganta da irin device. Idan kana aiki da ƙaramar waya, kai aiki da ta Play Store. Idan kuma wayar ka babba ce, so kai aiki da wannan, saboda wannan Termux ɗin kamar ta fi features haka da sauran abubuwa. Ok. So anan za ku taho ku taɓa setting download F-Droid. Bari mu ga. Ok, ina ɗan zuwa. Download. Ok, so gashi nan. Download F-Droid. So anan za ku taɓa setting shi. So yanzu za ta yi maka downloading ɗin F-Droid, sai ka sa save. Ok, so yanzu ta fara download, so bari mu jira ta gama. Bari mu diba download folder mu ga. Ok, gashi nan zai fara downloading ɗin, bari mu jira ya gama. Alright, so yanzu ta riga da ta gama download. So bari mu taɓa setting shi, ko kuma bari mu taho mu buɗe download folder ɗinmu. Amma dai bari mu taɓa setting shi kawai direct mu yi install ɗin shi. So kana taɓa setting shi, za ka taɓa setting settings, gashi nan, ko kuma ka tafi folder da ka yi downloading. Bari in shiga cikin folder mu ga. Ok, so kana shigowa nan za ka taɓa setting F-Droid, gashi nan direct. Ok, so anan sai ka taɓa setting settings. Alright, so yanzu za ta kai ka can cikin settings, sai ka taɓa setting allow, gashi nan kamar yacce ka ga na yi. So kawai za ka taho kai check ɗin wannan, gashi nan, sai ka taɓa setting OK. Duk kar ka damu da wannan error ɗin da za ta baka. Ok, so yanzu sai ka taɓa setting install. Ok, so gashi nan yana install. Bari mu jira ta gama. Ok, so yanzu nan tana scanning ne ta gani. Ok, so komai ya wuce normal, sai ku taɓa setting open. Ok, so in ka shigo kar ka taɓa setting komai, direct za ta gwada maka daga can sama tana updating. So ka jira ta gama updating, ko kuma idan ka ga bata gama ba, za ka iya taɓa setting alamar search ɗin nan. Amma dai minimum ka bata minti 1 haka. Bari mu jira nan da minti 1 sai mu wuce. Ok, so kamar yacce kuka gani, ni nan ban taɓa komai ba, kawai na jira ta ta gama ne. So zai iya ɗaukar minti 1, zai iya ɗaukar minti 2. So amma dai ba wani daɗewa yake ba. So gashi nan da ya gama, za ka ga ya gwado maka wannan page ɗin, sai ka taɓa setting alamar search, gashi nan. Ok, so a nan za ka iya searching ɗin Termux. Ok, so kuna gani ga Termux nan, terminal waye waye emulator, sai ku taɓa setting shi. Ok, za ku ga updating ɗinta ma da aka yi 16 days ago, kwana 16 da suka wuce. Ok, so anan sai ka taɓa setting install, ga ta nan. Shikenan fa. So kawai za ka jira ta gama install ne, direct za ta yi maka downloading ɗinta, gashi nan kuna gani. So bari mu jira ta ta gama. Ok, so ni gashi ta gama ake cewa downloading. So yanzu gashi nan tana gwada min in taɓa setting settings in yi install ɗinta. Ok, so a nan setting settings za ka taho sai ka taɓa setting allow, kuna gani gashi nan. Kar ka damu da wannan abubuwan da za ta baka, wani danger waye waye. Kawai ka taɓa setting, kai tick ɗin wannan, sai ka jira wannan ya buɗe maka. Ok, so yanzu ya buɗe, ya ce ok, sai mu taɓa setting ok ɗin. So yanzu za ta ce install, boom. Shikenan, ka riga da ka yi downloading ɗin Termux, ga install. So in ka ta baka wannan error ɗin, ka sa more details. Ok, sai ka sa install anyway. Ok, so bari mu jira ta gama. To gashi nan tana scanning, ta riga da ta gama, sai mu sa open. Sai ka sa, za ka iya sa allow, saboda idan baka sa allow ba, wasu Termux ɗin su tana fito da su ne, da zaran sun fita sun bar aiki da ita, Sai ta rinƙa fitowa da su, kun fahimta? So zan gwada muku yacce za ka bi a cikin setting ne. Akwai setting ɗin da za ka sa yacce ko da a ce kana cikin aiki da Termux ta fito, so next in ka koma haka, so lafiya ƙalau za ta tsaya daga inda za ka tashi, daga inda ka tsaya, kun fahimta? Amma kana cikin aiki da wani tool, sai ka ɗan yi minimize, sai ka shiga WhatsApp, kana dawowa sai ta dawo farko. So yanzu ba za ta dawo ba, akwai abin da zan gwada maka. So nan za ka taɓa setting, allow. Ok, so shikenan fa, ka yi downloading ɗin Termux kuma ka yi install ɗin Termux, ga Termux a cikin device ɗinka. So ku biyo mu a darasi na gaba, za mu koya muku abubuwan da ya kamata ku fara yi bayan kun yi downloading da install ɗin Termux. Ok, so Allah ya taimaka.